Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul. Ɗaya daga cikin malamai, Al-Maghamisi, yake ba da labari, ya ce shi da ya karanta wata aya sai ya ga wani irin salo da Allah tabaraka wa ta'ala ya koya mana na girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace Allah ne ya saukar da aya a cikin suratu Maryam, yake ba manzo sallallahu alaihi wasallama labarin yadda ya gana da shi da annabi Musa. Yace wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Sai ya ce wa nadainahu min janibi turil aymani wa qarrabnahu najiya. Allah ya ce muka kirayi Musa alaihi salam ta ɓangaren dama na dutsen Dur Sina. Wannan alƙur'ani Allah ya ba manzo sallama wannan labarin. To yau kuma sai aka wayi gari a cikin suratul Qasas, Allah yana son zai ba manzo Allah wannan labarin, amma da salon cewa lokacin da muka gana da ni da Musa, ya Rasulullahi, baka wajen. To yanzu ya za a ba manzo sallama wannan labarin? Za a ce manzo Allah sallama baya gurin wannan dama din ta dutse, a ambaci dama a kora annabi daga ita, alhali shine shugaban duk 'yan dama, duk ashabul yamin a bayansa suke. Yanzu Allah zai ce manzo sallama lokacin da muka gana da Musa a ɓangaren dama baka nan? Allah tabaraka wa ta'ala sai ya sauya akalar zancen, sai aka cire kalmar damar, sai ya ce wa ma kunta bi janibil gharbi. Sai ya ce ya Rasulullahi, lokacin da muka gana da Musa a ɓangaren dutse, nahiyar gurin da rana take faɗuwa, baka na lokaci. Dan a nuna maka hatta magana idan za ka yi ta dangane da abin da ya shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai ka yi zaɓen kalma. Kalma ɗaya, ba wani lokaci ba ka yi lafazi ba, ɗaga sautin ka za ka yi wuce ka'ida, sai Allah ya rubuta aikinka akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai duk akan idan su aka yi wannan. A gaban sahabbai manzo sallallahu alaihi wasallama zai tara su a lokaci ɗaya, ya lissafa mutum 10 ce ‘yan aljanna ne. Abubakar fil janna, wani fil janna, ya lissafa su su 10. Muna tuna hadisin Ukasha, muna tuna hadisin Alhassan wal Husayn, wane da wane, dukkaninsu annabi sallallahu alaihi wasallama ya ayyana su, ya ce da su ‘yan aljanna ne. Amma ɗaya daga cikin sahabbai wata ran sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce dan Allah ina son na zama makocinka aljanna. Sai manzo Allah ya ce awa ghairu zalik? Yace ka tambayi dai wani abun ba wannan ba. Ma'ana shiga aljannar kaga mu shine babban burin mu ko? To kuma a cikin aljannar akwai wani aiki, shine zuwa kusa da manzon Allah. Anan din ma sai mazajen gaske. Manzon Allah ya ce ka tambayi dai wani abun amma ba wannan ba. Sai ce ya Rasulullahi, ni wannan nake so. Sai annabi ya ce to in dai wannan kake so, sai ka taya ni rarrashin Allah, ka dinga yawaita sujjada kana na cewa Allah, ni ma zan dinga roƙa. Sai an rarrashi Allah yake ba da kusanci da manzo Allah sallama ta aljanna. Wannan abin da sahabbai suka gani da idonsu shine yasa suka zage dantse, suka sadaukar da komai a cikin rayuwarsu, suka narke a cikin ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Har ya kasance daga cikin ɗabi'arsu da al'adarsu, za su yi magana da manzo Allah sai ka ji sahabi ya ce da shi fansar iyaye na gare ka ya Rasulullah, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Ya Allah, ya ma'aikin Allah, na ba da iyaye na su zama fansa a kanka. Wanda wannan fansar da suke bayarwa, wallahi malam, da gaske bayar da ita suke, ba wai da'awa ce ta fatan baki ba. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ba da labari yake cewa ɗaya daga cikin mata da ta taro karan sallama lafiyarsa kalau, sai a ce maganar su ya labarin ma'aikin Allah. Aka ce da ita khairan, sai ta ce to ku nuna mun shi na gan shi da ido na tukuna. Sai aka zo da annabi sallallahu alaihi wasallama ta gan shi, sai ta je gurinsa, sai ta gode wa Allah. Ta manta ma da an kashe iyayen da an kashe dan uwanta da mijinta. Sai ta ce kullu musibatin ba'daka jalal. Ta ce wallahi ya Rasulullah, duk musiba idan ta zo in dai ba kai ta taba ba, mu ne sauƙi ce a gurinmu. Shi yasa da aka ce ECOWAS ta yi doka za ta ɗauke doka akan wanda ya taɓa manzon Allah, hankalinmu ya tashi. Da wata doka suka taɓa ba wannan ba, ko kallon su ba za a yi ba. Amma abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma ɗaukansa da wasa, wallahi rayuwar mu fansa ce a kansa. Sayyidina Abubakar lokacin da aka yi fatuhu Makka ya goyo mahaifinsa wanda ya haife shi, Abu Quhafa.
Sai ya zo sai ya ajiye shi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, zai masa mubaya'a, zai musulunta. Da ya miƙa masa hannu, sai ga Sayyidina Abubakar ya fara kuka. Me yasa ka kuka? Sai ya ce wallahi wallahi a ce min Abu Talib ne ya miƙo hannunsa gurinka zai musulunta, Allah ya faranta idanunka da musuluntarsa, ya fi soyuwa a gare ni sama da a ce mahaifina ne yanzu zai musulunta a gabanka. Mahaifinsa da ya haife shi. Kaga waɗannan idan suka ce manzon Allah fansar iyayensu akan sa, kasan da gaske suke. Abdullahi dan Abdullahi dan Ubayy dan Salul shi musulmi ne, shi musulmi ne, Allah ya tseratar da shi. Lokacin da labari ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa cewa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yana cewa la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Ɗansa yana gurin aka kawo manzo Allah labarin, sai ya ce huwa dhalilu ya Rasulallah, ya ce wancan baban nawa da wannan magana shi ne kaskantacciya manzon Allah, ka kwantar da hankalinka, wa antal aziz. Ya ce mabuwayi kuma buwayayye gagara gasa kai ne ya Rasulallah. Sai ya ce ya Rasulallah, in ka min izini zan je in kashe babana yanzu in kama kansa. Sai Annabi ya ce ya rabu da shi, ai akwai munafukai a ƙarƙashin ƙasa yanzu za su je su ce ni Rasulullah ina kashe sahabbaina. Ya ce mahaifinka ne, ka rabu da shi. Ummu Habiba ‘yar Abu Sufyan, matar manzon Allah ce, mahaifinta ika mata ziyara gidan Annabi sallama lokacin bai musulunta ba, sai ya yunkura zai zauna akan shimfiɗar gidanta. To shimfiɗar manzon Allah ne yake zama akai, ta yage shimfiɗar ta ce wallahi ba za ka zauna ba. Shimfiɗar Annabi tana ganin tafi babanta, ta ce wallahi ba za ka zauna ba, kai mushriki ne, baka musulunta ba. Ya ce yanzu ni ba zan zauna kan shimfiɗa ba. Ta ce ba za ka zauna ba. Idan za su ba da kariya wa shimfiɗar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya labarin ka akan Annabi? Za a harbo abin harbi, kaga sahabi ya shiga gaba ya shiga kirjinsa, yana alfahari ya mutu cikin jin daɗi. Mus'ab ibn Umair, ɗan gatan sahabbai, idan ka ji an ce da kai ɗan lela ɗan hajiya, babar saƙa surkumar attajira ce. Ya dawo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musulunta. Yana da tarin tufafi da ababen hawa da turare da kayan ado. Ya zo ya musulunta ya gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta zo ta samu ma'aiki alaihi salatu wassalam, ta ce dan Allah a bata ɗanta, za ta biya duk abin da za a nema na dukiya. Annabi ya ce mata mu ba haka muke ba lamarin addinin mu, za mu kirawo shi a ba shi zaɓi, idan ya yarda ya tafi tare da ke zai bi ki, idan kuma bai yarda ya bi ki ba za ki bar shi ya zauna. Ta ce ta yarda. Aka zo da Mus'ab ibn Umair ya zo gaban ta ya zauna. Annabi sallama ya ce ta zaɓa, aka ce ya zaɓa, ya ce ya ba wannan maganar, yana gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata rana Sa'ad ibn Abi Waqqas yana zaune ya hango shi, ya ga fatarsa tana yin saba, hatta man da zai shafa babu, saboda ana cikin yanayi na matsi a wannan lokacin. Sa'ad yake cewa yanzu Mus'ab ne a wannan rayuwa. Tirmidhi ya rawaito hadisi ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune shi da Sayyidina Ali, riwaya ta Sayyidina Ali ya ce da suka hango Mus'ab ibn Umair ya to sai ga hawaye yana gangarwa daga idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda isa i gangarar da hawaye tuna halin wane ne Mus'ab ibn Umair, amma ya gwammace wa rabuwa da iyayensa da danginsa da rayuwar walwala da jin daɗi da yake cikinta akan ya zo ya zauna ya rayu tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In za a dinga kawo maka sadaukarwa ta sahabbai da suka yi dangane da rayuwarsu tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi za mu kwana a nan. Abin da za mu ɗauka a nan shine, shin mun bi gwada da irin na waɗannan sahabbai? Sun yi iyayensu gurin su ga sun yi paying back, sun kwatanta kyautatawa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da gwargwadon ikonsu, saboda sun san wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun san wane ne shi. A ƙarƙashin wannan muke yin nasiha ga dukkaninmu baki ɗaya. Wallahi wallahi mu wa kanmu nasiha. Idan ba mu san menene abin da ya kamata mu saurara ba, mu je mu samu malamanmu su gaya mana haƙiƙanin haƙƙin manzo Allah sallama da yake kawo mu.
Ba za a sanar da doka cewa za a ɗauke wani umarni na hukunta wanda izagi Annabi sallallahu alaihi wasallama mu kwana lafiya ba. Wani ko a jikinsa bai ma san ma me ake ba. A karamakallahu, a cikin wannan ƙasar matar shugaban ƙasa ta yi ƙiba, ta yi rubuti, yaro ya comment ya rubuta ya ce wacce an yi ƙiba, me faru da shi? A nan ƙasar Sokoto akwai wata baiwar Allah ta fitar da wani faifan bidiyo, ta yi waɗansu kalmomi ga gwamnan Sokoto, ko Hamdiya sunanta, ake ganin ta faɗi wasu kalmomi da ba su dace da kimar wannan gwamna ba. Me ya faru da ita? A kwanan nan akwai mawaƙi a Lagos ya yi waƙa wacce a cikin waƙar ake ganin ya taɓa muhibba ta shugaban ƙasa, ya taɓa daraja ta shugaban ƙasa. A take aka fitar da doka ba a yadda wani gidan rediyo ko gidan talabijin saska wannan waƙar ba, saboda ta ƙunshi kalmomin da ba su dace ga shugaban ƙasa ba. Kaga an mata hukunci. Kuma a yanzu da za a samu wani gidan rediyo ko gidan talabijin ya haska wannan waƙar, wallahi sai an hukunta shi, sai an hukunta shi wallahi. A satin nan akwai wata baiwar Allah an cire mata signboard, ina ji domin san labarin, an cire mata signboard, Rahama Sa'idu sunanta, an cire mata signboard ɗin kasuwa, ta fito ta wasu kalmomi da ake ganin ba su dace da ta faɗe su ga shugaba na garin da take ba. Mun ga me ya faru da ita daga ƙarshe. Yau Annabi sallallahu alaihi wasallama shine za a ce an cire doka akan wanda ya taɓa shi? Shine za a ce an cire doka akan wanda ya taɓa shi? Kaga wannan ta saba ma da hankali. Duk mai lafiyayyen hankali ba zai taɓa yarda da wannan dokar ba, ba zai taɓa yarda da ita ba. A ƙarƙashin wannan, wajibi mu keɓi mutum biyu zuwa uku da godiya. A nan jihar Kano an taɓa samun bawan Allah wanda ya ƙirƙiri kalmomi na ɓatanci ya jingina su zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokacin duk wani wanda yake tutiya da addinin musulunci sai da zuciyarsa ta buga. Aka manta da bambancin da yake tsakani ko na siyasa ko na jam'iyya ko na ƙabila ko na ɗariƙa ko na fahimta, saboda an taɓa shugaban kowa, jagoran kowa, abin koyin kowa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Allah ya saka masa da alkhairi, yayi tsayuwar daka sai da yi nemo wa manzo Allah sallama yancinsa. Aka kama wannan mutumin aka gurfanar da shi, aka ce kalma gaza da kalma kaza da ka faɗa ga manzo Allah sallama nuna ta tana ina? Babu. Kuma aka yi masa hukunci a kotun shari'ar musulunci da abin da musulunci ya tanadar. A ƙarƙashin wannan ni na ce idan akwai wani hakki nawa a wuyan gwamnatin da ta wuce ta Abdullahi Umar Ganduje mulkin shekara 8, la'alla wani haƙƙi nawa ya sirmanye ko ya sarayanta a sanadiyar shugabancinsa, akan wannan abin da iya manzon Allah, wallahi na yafe masa. Wallahi na yafe. Ba na son ran kiyama ce da ni ga Ganduje, zo ga wani haƙƙinka a gurin Ganduje. Ni wannan abin da iya manzon Allah na yafe masa, kowa haƙƙi ina da shi a gunsa. Mun yaba masa akan wannan, kuma muna addu'ar Allah ifi mu yabawa akai, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Haka wannan dokar da aka fito da ita ta biyu, a gwamnatin yanzu, gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ma ya cancanci a yaba masa kuma a yi masa addu'a ta gari. Kotun ECOWAS tana fitar da wannan sanarwa ta janye doka akan wanda ya taɓa manzo Allah sallama, shine mutum na farko da ya fito ya ce wannan doka mu ba za ta yi mana aiki a nan ba. Ba ECOWAS ba, kowace ce ta fitar da wannan dokar, mu ba za mu yi amfani da ita ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaba da kowa, yana gaba da komai. Wannan addu'a za mu yi masa shi, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya riƙa masa akan abin da yake a kansa na jagoranci, Allah ya bashi taimakonsa, ya saka masa da alkhairi bisa faranta wa musulmai da mu'minai rai da a ƙarshe maganar da malamai suka rufe da ita shine wannan abin da ya shafi hukunci ga wanda ya taɓa martaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Farko, dokar addinan mu gabaki ɗaya da muke rayuwa a cikin su a ƙasar nan, da addinin musulunci da addinin kiristanci, babu wanda bai goyi bayan wannan dokar ba. Ta samu goyon bayan addinan mu.
Kenan na biyu, dokar ƙasa da dokar jiharmu da muke rayuwa a ciki, ita ma ta goyi bayanta. Na biyu kenan. Na